Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu ba su dama domin tattauna maudu'ai wanda suka jibanci sha'anin harka ta tirka-tirkar siyasa ta yadda gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum, mu ba su dama domin sharhi da fashin baki. Manufar wannan shirin a koda yaushe shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Kwana 2 zuwa 3 akwai wata hira da ta karaɗe shafin zumunta na yanar gizo, wadda ɗaya daga cikin jigogin tafiyar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Faruku Ahmad Shatiman Rijiya, ya yi, wadda kuma ƙalubale ne ya jefa ga 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Abdulaziz Yari Abubakar, wanda kuma mutane da dama, musamman magoya bayan Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamna, ba su ji daɗin kalaman da Ahmad Faruk Ahmad Shatiman Rijiya ya yi amfani da su da sunan sharhi na siyasa ya aibanta mai gidansu na gidan siyasar su na jam'iyyar APC. Mutane da dama a wannan hirar ta karaɗe safin kafafen yada zumunta, kuma ina ganin ba ta yi ma wasu daɗi ba. So ɗaya daga cikin jigogi kuma masu shugabantar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, a Honorable Bashiru Ataka, ya shigo wannan ɗakin, kuma ya shigo ne domin ya yi bibiya akan wasu daga cikin kalaman Faruku Ahmad Shatima Rijiya. Baya ga wannan kuma ya yi sharhi akan taron da jagora nasu na jam'iyyar APC ya kira a Mafara a kwana 2 zuwa 3 da suka gabata, abubuwan da suka wakana da kuma yadda wannan taron ke alamta ƙara ƙarfafa ƙarfin ita wannan jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara. A Honorable Bashiru na Mada Ataka, mu ne maka barka da shigowa a wannan ɗakin ba baƙuwa ke. Suna na Anas Sani an kani zan ja akalar wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta.
Saratu Muhammad.
Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A yallaɓai, zan so ka mana shimfiɗa a kan taron da jagoran ku na APC, a tsohon gwamnan jihar Zamfara, Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar, ya kira ku mahukunta da kuma magoya bayan jam'iyyar APC a Talatan Mafara. A me yawa kana kuma wannan taron wani wa'anne alamu ya alamta muku a matsayin ku na 'ya'yan jam'iyyar APC?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato wannan taro da kaga muna zuwa garin Talatan Mafara muna yin shi, to taro ne duk wanda zai maka bayani baran mu ne. Domin lokacin da muka faɗi gwamnati,
Wannan faɗuwa ko ta farko?
Wannan dai faɗuwar da muka yi. To bayan mun faɗi, sai su jagororin guda biyu, da shi Malam Ashek Abdulaziz Abubakar Yari da shi tsohon gwamna, ministan tsaro na yanzu, Bello Muhammad Matawalle Maradun, suka zauna suka yi nazari, suka ce to kada a bar mutane kara su biya 'yan jam'iyyar APC. Ya kamata a samu lokaci, wannan mitin ne muka yi wa mu cewa a samu lokaci wata 2, wata 3, wata 4, abinda lokaci ya waranti, sai a haɗu a zauna a tattauna abubuwan da za su amfani jam'iyya da kuma matsalolin da jam'iyya take ciki, da kuma in akwai wani mai ƙorafi ko wata lalura ko wata shawara da yake son ya bayar, mu dai haɗu 'ya'yan jam'iyyar APC sai mu tattauna al'amura. Sannan in kuma muka ga cewa ita kanta jihar ta tunkari wani abu, wani salo daban, kuma mu zauna mu yi ƙoƙari da mu da su mu tattauna mu samu mafita akan lamarin. Wannan shi an makasudin taron. Tun farkon shirin taron ya haka muka shi aka shi abin da muka zauna muka yi.
To amma lokaci zuwa lokaci, ya kake ganin respon ɗin jama'a duk lokacin da aka yi wani gangami na haɗuwa Mafara?
To abin da na gani, babu abin cewa, Malam Anas, sai dai alhamdulillah, doctor. Domin duk mun ka kira mutanen mu, duk ɗan Zamfara na gani suna amsa kira. Sannan magana wani ya magana akan wannan zuwan da muke yi, ansa kiran da suke yi, kamar yadda na faɗa ma daga baya, domin a tausaya a rage musu raɗaɗi da kuma su masu buƙatoci wanda suka fi ƙarfinsu, wanda yake sai a zauna a yi mitin da gaya za a tallafa mutum.
Da kuma waɗanda aka tunanin kila ba su zo ba, don ake gane wani ya zo, wani bai zo ba, maybe wani bai da lafiya na asibiti.
Amma ba a iya sani.
Amma bai da an jiya nan wurin, kaga za a ɗauki mataki na taimaka mashi. Sannan za a kuma ƙara ƙarfafa jam'iyyar ita kanta, a san cewa i ana nan, jagori suna nan, kuma membobinta na nan, kuma gwargwado ana yi musu abubuwa na mutuntawa da kuma na alheri. Sannan kuma babban abin da ke burge ni bisa ga irin addu'o'in da ake yi wurin akan matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara da ma arewa maso yamma, irin hukumar da mutanen karkara suke ciki, 14 local government, 19 emirate, to babu radda za mu je wannan taro ba a tattauna wannan matsala ba. Kaga wannan abu is very very important. Sannan na biyu, mutanen karkara, 'ya'yan jam'iyyar APC, tun daga matakin ciyaman da sakatare da ma'aji da ciyaman na ruhuna da sauransu na karkara 13 local government, to su ne ke zuwa da report abin da ke addabar su. Shi kuma matsayin shi wannan jagora na Talatan Mafara, Malam Abdulaziz Abubakar Yari, to zai canci wasu abubuwa ce da su a majalisar dattawa inda yake wakilci. Sannan sai ta ba da halin da mutanen yankin shi ko jihar shi suke ciki. Kaga wannan abu ne na a zo a gani kuma na karuwa ne. Wannan shine an makasudin
To mu je tambayar.
Ranka daɗe, mutane na ganin cewa jagoran ku bai da wani takamaiman dalilin kiran wannan taro bayan ya tara ku ya muku huɗubar illar zanga-zanga wacce aka yi 1 ga watan 10 shekara ta 2024. Me za ka ce a kan wannan?
To.
Kamar ana ganin ana so dai a jawo hankalin ku yi zanga-zanga ne, amma sai a laɓe da wannan taron.
Haka. To, wato ita zanga-zanga zuwa ga shugaba, mun shaji malamai na faɗi bata dace ba. Malamai ke faɗi suna karantarwa masallatan Juma'a muna ji. Yau yadda shugaba ya zo ya yi wani abu wanda ba daidai ba, ko kuma mutane shiga cikin wani hali, to babu abin da ake so kai mishi addu'a domin ya dawo ma kai hankalin shi, domin kuma ya gano cewa lallai abubuwan nan da ake yi mutane ba su jin daɗin su. Amma idan ba kuka dawo kuka yi addu'a gare shi ba, kuka koma kuna ɓatanci da wasu maganganu inda ba su da kyau, to za ga abin nan ma duk yadda ya taɓarɓare gare ku zai sake faɗawa akan wannan. Kamar zanga-zangar da an kai wadda shi mai girma Malam Dr. Abdulaziz Abubakar Yari ya zo ya yi muna bayani cewa mu tsaya mu kama kanmu ga wannan lamari, abin da yake so ga mu, mu bi koyar addinin Musulunci, mu yi shugabanni addu'a, kuma mu ƙara dagewa, ko mu ji tsoron Allah ga duk wani abu wanda muka tunanin na ba daidai ba wanda ake yi ko kuma mutane ke yi, al'umma ke yi. To a taƙaice dai ai an yi wannan zanga-zanga ta farko sadda ya zo ya ce muna gadan mu. Mutane majority wanda ake tunani talaka sun sha wahala, kuma maimakon ma a ɗan ji sauƙi sai kayan masarufi suka ƙara tashi. Kama nemi abu baka samu ba, kuma in ma ka same shi amma ya ƙare. Sannan kuma inda zanga-zangan ma da ake cewa an kai ana samun sauƙi, ni ban ga sauƙin da an ka samu tsakanin Allah, dan ina kusa aka yi ta, kuma na san irin halin da wayanda ba su da shi suka shiga. To shine ya shigo ba wai ya faɗa mana wasu al'amura ba, kuma ya haɗa da taimako, domin wani sai ya hito zai samu abin da zai ci, wani bai da abin da zai ci wanda zai kai shekara ko wata 6 ko ran nan da ya hito ya zauna nan zai kai ma iyali. To idan za ka ba mutum kai mishi nasiha akan ya bar wasu al'amura, to you supposed to ka san matakin da ka ɗauka. Don haka kowane wanda ya taimaka daidai kurji daidai ruwa ne.
Haka aka yi.
Kowane ne in dai ka taimaka kai har wanda bai tai ba za a ce to a kai mishi saƙon shi. Wannan kuma an yi shi bisa ga ihlasi kuma don neman yadda Allah ba a samu.
Abu na uku, ana ganin cewa me yasa kake ganin a tarukan nan da shi jagoran naku har yau ya ta emphasizing a taya shugaban kasa da addu'a, addu'a, addu'a? Ana ganin maimakon ya bada muhimmanci wajen tausasa ma mutane kan raɗaɗin rayuwa da ake ciki, so sai emphasis ake bada a yi addu'a, a yi addu'a. Me wani tasiri kake ganin nashi dalili na ƙarfafa cewa dai a ci gaba da yin addu'a yake daga sauƙaƙa halin da rayuwar mutane suke ciki?
To shi mai girma jagora Malam Arshad Abdulaziz Abubakar Yari, both side duk biyu din yana tausa magana ita addu'a ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju GCFR shi a shugaban kowa a Najeriya. Kuma abin da ake so a mishi addu'a, in ma ya kauce ko ya saki layi ya dawo malayi, kamar yadda na faɗa ma abin da addini ya ce. Domin in bai ce a mishi addu'a ba, kaga bai cewa a zage shi, kuma bai cewa a mishi magana ɓatanci. To amma in ya ce a mishi addu'a, da malamai da mu 'yan siyasa da 'yan kasuwa, duk inda dai a gurin, Kaga wani in ba a karɓi addu'a shi ba, wani Allah na ya karɓi addu'a shi. To kaga wannan abun ainihin abun da ka ɗauka jinjina mu mai girma shi sanatan Zamfara ta Yamma Adade Abdulaziz Abubakar Yari bisa ga wannan ƙoƙari da yake. Ba kowa ka irin shi ba, shi dai sanatan Zamfara ta Yamma kuma kai ka sani. Amma ba kowa ka iya tara taron da yake tarawa ba. Domin expensive ɗin yayi yawa. Abin ma da ake bayarwa abin yana da yawa sosai, Malam Anas. Sannan magana ya dawo kamar yadda ka ce kan a ɗauki hankalin mutane. A lokacin da ke cewa a mishi addu'a, ba addu'a ɗaya ba, ana mishi addu'a kuma zai tanadi wani abu reasonable wanda aƙalla abin nan, aƙalla dai ina gaya maka ni da yake a state welfare APC, aƙalla abin nan da zai ba zai kai 1 billion.
A rabe shi.
Eh, ƙwarai ko, ni shaida ne dan da ni aka shiga kuma su kashi nake ganin su. Kuma babban ma abin da ke bani mamaki, in mun kace ni a matsayin kujera da ina ciki kwamiti na rabon kuɗi. To inda aka aje kuɗi in muka ci, in aka ibi 1 billion aka ci an samu ƙari za su kai 1 billion 1, 1 billion 2 ƙarin da aka samu za a ja. To sauran yadda ka san ana haɗari America, in aka yi haɗari America ba ana jan wani kyalle haka ba, ja. Kan a gwada inda haɗarin ya To haka yake ma kuɗi ne ci to ga iyakar naku sai ya ja kyalle.
Na gane.
Wannan 1 billion 2 su ma wa'an duk muna kan su ba namu ba ne. Ce to su suna jiran abin da ke jiran su. Sannan da muka jima abin da ya ban mamaki wanga ce da muka ina tunanin insha Allah saboda ana samun matsalar kuɗi cash saboda ma sayan hatsi nake tunani. Don na taya an shi 200,000 ta man wahala da ma mai POS ina son an shi su lalura sun tafi. Sai ni to mutumin ga da ya kira taro don a yi ma ƙasa addu'a, a yi ma shugaban ƙasa addu'a, a yi ma jihar mu addu'a, shin waya za a yi su mutane? Shin akan za a ce mu bayar? Ko ina ni da kaina ne on my own nake wannan nazari kayan maka magana da muka kai an ha gama ya faɗi amount ɗin kawai sai ce to mu sai ja mu 10 ne na sa ɗin shi bai sa ɗin mutum labe sai mun kai inda kuɗi suke. Kai isko ga sunan meat yan naira dubu dubu sabiyan 500 sabi. Akwai katan wanda a 10 miliyan a cikin shi, shi katan katan ne yadda ka san katan ɗin kihi. Shi kuma waɗanda kusa kuma aka sai in ga 100 kgs to 100 million aka ne. Haka mun haka ƙirga su. Ba mu haka ƙirga muka ba su ga sunan muna kallo. Ya ce to a samu kyalle a jalayu an ga kuma sai an ga abin da za a taimaka ma talakawa da shi da masu buƙata ta musamman da kuma waɗanda wasu abubuwa sun ka cimma sai a taimake su. Haka muka ɗauki kuɗin nan muka aje kuma aka abin. To kaga duk wanda ke iya ganin waɗannan kuɗi ya ba su baya ya sa jan biro, in ya sa jan biro ya abu to ya ƙare da su. To wannan mutum kaga ya kamata a jinjina mishi domin ba zan ce Najeriya ba, duk jihar Zamfara 14 local government 19 emirate babu wanda ka iya abin da Abdulaziz ka yi na kyautata ma al'umma, ya ɗauko su ya ba da su ya sadaukar da rai ne gare su ya sa ihlasi, wallahi ban ga irin shi.
To, mu je tambayar ki Hajiya.
Kai ka saurari hirar jigo a siyasar PDP Faruk Ahmad Shattima Rijiya, inda ya yi zargin cewa jagoran ku na APC na da wata maƙarƙashiya a taron 'ya'yan jam'iyyar da ya kira a garin Talatan Mafara. Ya kuma fito ƙarara ya ayyana zargin cewa taron na da alaƙa da wani aiki ko kuma shiri da jagoran naku ke yi domin gigita al'ummar Zamfara. Shin ka yarda da zargin da yake yi ko kuma zaka ce ko kuma menene gaskiya wannan shi ma al'amari?
Wannan gaskiya ban yadda ba, kuma ban so in baki ansa ba, amma dai tunda hakiman tambaya kamata in baki bisa ga wasu dalilai. Akwai wani colleague ɗina da ya zo nan ya yi hira da ku wanda yake shi adda wannan kujera kuma shi adda haƙi as a publicity secretary, shine kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris Kusum. To akwai bayanin da yi wanda kuma bayanin ni ya shiga man ga zuciya, domin ni dan Gusau ne, dan Zamfara ne kuma a Gusau nake. Shi wanda ya wannan kalamin na waccan jam'iyya ta PDP shine Honorable SA Faruk Ahmad Rijiya, shi ma dan Gusau ne, kuma muna da kusanci da shi. Amma Ya kusa unguwar mu.
Kusan unguwar ku guda.
To Isu ya yi kalami akan shi na cewa ya taɓa samun taɓin hankali. Bai da hankali.
Eh, wannan ai zargi ne.
Ba zargi ba ne.
A hirar da muka yi da shi.
A'a, ba zargi yake ba saboda an ɗaure shi ga turki.
To.
Mu tare mu duk uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
To kana jaddada cewa an ɗaure shi.
Tabbas wannan magana gaskiya ce, ya zo ya karyata ya ce ba a taɓa ɗaure shi ga turki. Ko da ke ko da an ka ɗaure shi ya sani. Ko da an ka ɗaure shi ga turki bai sani ba ya samu lafiya amma aka kai shi kwari. Ni ɗan Gusau ne, kusa bakin kasuwa nake, tsohuwar kasuwa. Nan gidan mu yake. Sannan kaga irin wannan mutum da aka ɗaure an ka tunanin ya samu lafiya. To dai ya ɓaro wata magana. To sai an ƙara auna ƙwaƙwalwa ta yi. Sannan a gano cewa eh lalle normal yake.
Don haka irin waɗannan maganganu zai yi, na tabbatar da mai hankali ba yin su, kuma duk mai shekaru irin nashi wanda ya mallaki hankali ba zai yi su ba. Domin ba ma abin da ya faɗi ba ke in ba ya ce ma shi kanshi jagoran namu ya ce mushriki ne, ya ce malaman da suka zo mushrikai ne, ya ce mu da kabin shi mushrikai ne. Kaga wannan magana ta yi nauyi, domin muna sallah biyar gaini, kuma muna cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna zakka, muna azumi, mun soke farali, mun yarda da Allah, mun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin ya zo ya ce muna mushrikai ne, ni mun kai? Sannan malaman ga da ya taba ya ce mushrikai ne, duk cikin malaman nan wanda Malam Abdulaziz Yari ya yarda da su sun ka zo Talatan Mafara, malamai ne majority limaman masallatan juma'a ne, majority kuma limaman masallatan unguwarsu ne. Sannan majority ɗinsu babu wanda bai da makarantar islamiyya ta addinin musulunci wanda yake karantawa. To kuma wani mutum ya zo ya huta ga magana, kaga akwai nauyi gare ta. Ni yana dalilin da ya sa ni zo don in gaya mishi abin da yake yi ba daidai ba ne, ba shi ɗaya ba ne. Yau duk yadda kake Allah ya ɗaukaka mutuncinka, ya martaba ka, kamar kai Malam Dr. Anas, Allah ya sani ya mutunta ka, ya suturta ka, kuma ya rufa maka asiri duniya, ba san abin da gaba za ta yi ba. To in na zo dole in mutunta mai asirin da Allah ya maka, zan aje matsayin wa da ƙani, in jinjina, in girmama ka, in mutunta ka, don Allah shi ya girmama ka. To kaga sai ya dawo yana wasu maganganu wanda ni ban ji daɗin su ba, wanda yake mai hankali, mai nazari, wanda a gidan mutunci ba zai kira wanda wani suna ba. Ba shi dai ba ne, akwai guda Mustapha Jafar Kaura, shi ma na kiran shugabanni da wata magana, kuma in kai ne yau ba kai ne gobe ba. Yarima shi ya fara zama shugaban kasa, ai shugaban gwamnan jihar Zamfara, ya gama.
Gwamna. An yi Mamuda.
Aka zo Mamuda da Sarki Hankuri yayi ya wuce. Aka zo Abdulaziz Yari Abubakar ya zo ya wuce. Aka zo His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun ya zo ya wuce. Yanzu mai girma gwamna Dauda Lawal shi a gwamna. Kowane na iya juyewa juye birkice da abin ga ya zama mai gidanka, tunda kai ma'aikaci ne. To shi yasa kuma wayan ga mutanen da ma da ke kira da sunaye ya taba zama ƙarƙashin su. To shi yasa nake ba da shawara, duk inda za ka yi magana sai ka tattauna, ka tauna ta sosai, ka auna ta, ka yi nazari kafin ka faɗi ta.
Kuma ka auna.
Munan duk wannan matsayin mu duk mu shi ya ɗauke mu. Kuma ya ce abin da an ka ba mu wannan na kyauta na mutum mai ciwo ne, wani bai ko da ciwo na rana. Wani lokacin zai yi abinci ne sai abinci na kusan wata 6 kafin har ya koma dawa, tunda ba kasuwa gani kasuwanci ne na dogara gare shi, kuma shi ne kan mutunta, kuma shi ne gani. Amma mi ake sayarwa Zamfara?
Gaskiya.
Mi ake sayarwa? Abinda ake sayarwa Zamfara har a yi cinikin shi dole dole To ya shahi abinci ne da ciwo ne.
Abinci.
In kana wannan layi kana amma Allah in dai akan harkokin wasu harkoki ne, kowa ya san halin da jiha take ciki. Sannan yanzu mota ma ka auna, mu da ke sana'ar mota, yanzu za ka ciniki da mota da ɗan Kaduna ko ɗan Funtua yadda muke, ko ɗan Jos ko ɗan Zaria, sai ya ce sai dai ka ɗauki mota ko wace Huntuwa.
Sannan ku haɗu.
Eh, sannan ku haɗu ku ciniki. Ko kuma ya da ya hasara kuɗin mai, a ya turo ma na mai da kuɗin direba a kai mai Zaria ko Huntuwa ya tsaya, in tan mai kawai za ka ga kuɗi sai a hannu ba.
A kai mai mota.
Kaga gari ya ɓaci.
Wallahi harka
Gari duk da baƙo bai shigo, ai gari ya zama.
akwai musiba.
To wannan shine abin da nake ta ƙara kira shi Shatima Rijiya ga al'amuran da yake yi, wanda yake na gaya mishi ni na ari bakin Abdulaziz Abubakar ya saboda mutum ne bai magana kuma bai damu da duk abin za ka faɗa mai ba. Na ce Abdulaziz Yari Abubakar ya bashi da Allah.
To.
Ni na ari bakin Abdulaziz Abubakar Yari.
So kaji kuma cikin kalaman shi da zargi na cewa an tafi Maiduguri akwai abubuwan da ake ta kulla don a gigita ga gwamnati don kar ta yi nasara da kalaman shi. Me za ka ce, me wani tsokaci za ka yi ga kalaman da ya na zargin cewa an tafi Maiduguri an nemi malamai su yi wani aiki a bakin shi?
To wannan abin da zan ce bai bi ta falkin mai gidan shi ba, mai girma gwamna Dauda Lawal. Dan Dauda ya ce ya dogara ga Allah, kuma ya san Allah ya komi, kuma Allah ya kawo shi. Shi kuma ya ce a'a, ga inda an ka tai, an ka ɗauko malamai aka kimtsa wani abu wanda yake kowa ya san ambaliya ta faru a garin Maiduguri, kuma kowa na kai nashi donation na taimako.
Kowa ya ji.
To shi zuwan Abdulaziz ne yana ɗan jihar shi ɗaya zai gani ya mai ƙazahi. Ai bai dace ba. Sannan kuma ya ce wai da an ka tai an ƙullo wai mutanen Zamfara wai a juyo musu da kai. To a juyo musu da kai Malam Anas kamar da yaya? Inda ana juyo musu da kai muna faɗuwa gwamnati. Gwamnoni, sanatoci, reps, ciyamowan local government, Allah ce ba ku ba ne. Ka an faɗi cewa Dauda bai da structure, Dauda bai san kowa ba, bai ma san ruhate ba. Allah ya ce na ɗauki mulki na baka. Dan shi Allah shi kan abin da ya so lokacin da su.
Ƙwarai.
To kaga irin wannan, in har mutum ya auna da wasu al'amura irin shi Shatiman Rijiya da ke magana, to ina ganin kila har yanzu kamar yadda nake faɗa ma, wannan mental affected din yana damun shi. Shi yasa gani ban so ma in zo ina mai mishi da martani ba, sai da baya ma na ga cewa ma to ya zan zo in zauna da mutum ban mayar da shi can kwari ba inda mun ka kai shi an ka auna, yanzu ina mai da martani. Jama'a sun ta mamaki da nake zuwa in damu da abin da Shatiman Rijiya Faru ke yi. Wannan shine abin da ke gaya maka. Kuma mai girma Abdulaziz Yari Abubakar, idan ka tauni ka yi magana ka yi suka cikin talaka akan Abdulaziz, akan taimaka da yake akan wanga tirela 200 wadda a ta yanzu president wadda ya kawo, banda abubuwan da yake baya, tirelolin da irin 250, 300, duk wannan aje shi. A dai magana 200 trailer ɗin da ya kawo, kuma ya ce mu fati banda, kuma bai dama aikin ba. Wa'annan malaman da kaga sun tai Mafara sunan yi aikin, sunan ya komi.
Su ya koma
Wallahi tallahi Malam Anas, kwara guda ta masara ba a bani ba, ina cikin welfare APC. Kaga ko kujera ta ce ta jin daɗi. Amma sai ce ai ba layin shi Ikhlas yayi
ba magana siyasa ba.
Ya talakan Zamfara yake son da Allah a dibi kuma sai wanda cancanta a bashi. Don haka mu magana waye mu mu shigo cikin bata kota su ba. Tun na ce ma wallahi ni kwara ban gani ba, amma na ga ana ba kuma ana godiya, mutum huɗu buhu guda tiya goma goma. To shine waɗannan malaman, ko kai ka na aiki baka gode mini ba, gobe ka tura ni baka gode mini, zan ji ba daɗi.
dole ka je Tunda ba biyan su yake.
To shine sai kira su ya musu jinjina, ya godiya, kuma ya ba da aiki, kuma ya faɗa musu in akwai matsala sai a ƙara tirolin nan daga guda 200 a ƙara zuwa wani abu. To shi Allah su. Sannan duk da haka ba ka duk wanda ni yanzu Mafara za ka je Mafara za ka sha mai aƙalla man 35,000 za ka sha ga mota ya kai ka normal ya dawo da kai Mafara. Ka sha man 35,000 a matsayinka na almajiri malami, ka te Mafara an yi maka godiya, an yi komi. Mutumin nan mai hali ne, mai sutura ne, mai arziki ne. State state ma na waje ya musu alheri, sai ya zo ya saka muka ɗauki wani abu na manku da mi da kun kai da godiya. To shi Allah yi.
Kuka yi musaba, kuka ci abinci.
Kuka ci abinci, kuma yi godiya sosai, kuma ce na bara addu'a. Kuma malamin aka da aka yi ta addu'o'i na samun zaman lahiya a arewa maso yamma da Najeriya, mu especially ma a jihar mata Zamfara, 14 local government Emirate. Kuma ya taho don ya kare mana bayani kamar zuwan da yi mu ci gaba, ce ya zo ne mana bayani irin ƙoƙarin da sun kai sanatoci da 'yan majalisu don a samu nasara ga shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a zo a yaƙi 'yan ta'adda na arewa maso yamma. Lokacin Buhari an yi a samu ya ƙiyace yan wani, amma shi Allah aka ba aka samu sa'a Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya ba da dama. Idan bai ba da ga dama ba, Malam Anas, wallahi tallahi ko su ja ba su zuwa, balle su je Sokoto su a zuwa yawan aiki. Wannan nasara ce.
Akwai wata tambaya da alaƙa.
An karɓe ina gaskiyar zargin da Shattima Rijiya ya yi cewa a cikin ku 'ya'yan jam'iyyar waɗanda kuka halarci taron a Mafara akwai infomomi a ciki.
Informers nasu na siyasa.
Eh.
Cewa taron da kuka yi amma akwai magoya bayan su informers.
Za su je su yi leƙen asiri wanda za su zo kuma suna faɗa daga baya.
Irin da ya nan naku na yin siyasa.
Eh, wannan is a politics.
To.
Ko ba mu ko damuwa da wannan. Abin da yasa ban damuwa da wannan, mi na ƙasa ya ci balle ya ba.
A kamar ya ban gane ba, ban fahimce ka ba.
To ai informer da
Ai ka san aure ɗaki da ɓarawo haɗari gare.
To ba dai irin waɗanga ba, don ko su suna buƙatar abin za a taimake su. Ka rubuta ka aji. Shi informer in ka ci ka ƙoshi kana iya da informer ta yi ma Eh, na siyasa.
Informer na siyasa.
Ka ba shi mota, ka ba shi kuɗi, ka ba shi abinci don shi ta kai kalli kowa ga aikin da ka sa shi. To shi wanda zai sa shi aiki, ka dibi riga te, ka dibi mota te, ka dibi cin
Kana reference da shi Shatiman ne kenan?
A ƙwarai da gaske. Ina magana Shatima, Shatima wallahi yanzu Wallahi yanzu ni kira shi ce zo ga 20,000 yana zuwa ko 50,000.
Mai bai wa gwamna shawara ne. Shi SA din.
Kuma ban da gwamnati. Kwarai ko da gaske. To wai ita kanta wai da ake tayar da lamarin nan, kana ganin daidai aka taya? Wahalta suke ba. Mu ba mu son faɗi. Mu duk wanda ya tambaye mu akan gwamnati ta yanzu cewa za mu kai bisa daidai aka taya. Domin tun da an ka mun ka faɗi, muka naɗa zare, muka naɗa damben mu. Su ko har yanzu ba su naɗa zaren su ba. Gashi ana batun a cika shekara 1 da wata 5.
To amma yanzu ina tambaya mai biyu ga anya wai a siyasance, in aka ce kuna tsoron jam'iyyar PDP, la'akari da yadda ta kaya zaɓen 2023 da kuma kalaman shi Shatiman Rijiya da cewa abin da kun ka ga gwamnatin PDP na yi a Zamfara ta hirgita kuwa. Ga hanyoyi nan, ga wasu abubuwa, ya yi summary cewa kamar kun hirgita ganin hubbasar da gwamnatin ita Dauda ke yi na ƙoƙarin daidaita abubuwan da an kai ba daidai ba. Me za ka ce? Kamar ya dube ku da taron ku ya ce kun hirgita.
To yanzu dai zan maka wata magana. Tun sadda aka Aka sa shi mai girma gwamna Dauda Lawal Dare kafin ya hau mulki, aka yi mai kyakkyawan zato. Yadda 'yan Zamfara suna ganin cewa insha Allah za su ga canji da kuma alƙawalin da ya ɗauko. Babban abin da ya ba shi nasara akan alƙawalin zai kawar da tsaro. Domin ya ce mu ba da gaske muke ba. Wannan shi babban abin da ya ba shi nasara. Misali, to yanzu sai ka zo mana da magana cewa wai yanzu mu muna tsoron jam'iyyar PDP.
A ba ni na ce ba, shi ya faɗa cewa kun hirgita, ni ba ni na ce ba. Ya ce kun hirgita saboda mi huɓɓasar da kun ga gwamnatin PDP na yi, ni ba ni na ce ba.
Wace hoɓɓasa?
A to ai kaga ba
Su kansu na gaya ma wahalce suke. Suna cikin wahala ne, ba sun muna cikin su, ni dai ina zuwa makabarta da su.
To Eh, to amma
Muna zuwa ta'aziyya da su. Ina zuwa zanen sunan su. Sannan ina zuwa duk wata hulɗa ta su, wallahi ina zuwa.
To yanzu baka dibin
Amma matsalar da suke ciki, Alhaji, ko gidan haya bai fi PDP
Ka aje maganar matsalar su, ka dibi al'amura ko kuma ayyuka na alheri da su suke kira da su shahida ma al'ummar jihar Zamfara. Tituna ga sunan suna ta faɗa cikin Gusau, sun canza ma birnin Gusau local government ɗinka fasali, kuma ga ayyuka nan titin ɗan sado duk ga sunan suna ta faɗi an basuwa.
To, ni dai abin da ni dai gaskiyar magana, yadda na san gwamnatoci na baya, ni ban ga aikin da suke yi ba.
Wai ga ba ayyuka ba ne?
Eh, ba ayyuka ba ne. To titi daga police station zuwa Bello Barau kilomita nawa?
To amma ba ku yi shi ba ai. Wai wanga ɗin ba ku yi shi ba, shi yasa Sun kai.
To wanga da ba mu yi ba. Ba Allah ka je ka auna da titin ganin Bello Barau da wanga zuwa Gada Biyu dami da na Bungudu lokacin gaman kawai.
Baka gane ba, ba wai muna comparing ba. Da kun yi shi, da ba ku ba su damar da za su muku ikirarin sun yi kun kasa ba.
To wai me sun kai? Ni ina in kana cewa sun yi shi ne ka tambaya.
Kamar yanzu wayan ga titunan ga sunan tagwaye da sun kai.
To shi ce kai To kai shi da na Bungudu ya yake da titin Bungudu? Duk titin, duk harkar da Dauda ya yi ta titi, kai compare din shi da Bungudu da titin Bungudu 14 local government na ta Emir haka a Abdulaziz ya yi titi.
Asibitota kuma fa?
Asibitota.
Ya gyara wannan an maida ita.
Ga Maru kaji an kaddamas.
Wace?
Wannan.
To Maru ai muna yi ta.
Ga wanga Farida.
Maru Allah ya ji kanshi da rama, lauli ba ka koyi ta ni da ni aka Eh, an yi kuskure ma ba.
To amma dai kaga an koma buɗe ta ko?
Ai sun iya yanti.
Sun yi Marado. Sun ba da asibitin Gumi, sun ba da masarautun Anka. Ina baka highlight ne na abubuwa.
To Highlight ɗin da kaka bani, muna ganin kwaskwarimar da ake yi, amma al'umma na PDP waɗanda na wahala da PDP.
Yanzu ka ɗauki masarautar Anka da ake sake gina, mai martaba har ya dawo Gusau tsawon watanni a gama mai, yanzu kana cewa kuskure mace.
Wannan cin hanci ne suka ba masarautu. Dan sun san sarakuna suna da al'umma.
Wannan gare ka an ka ji, mu je hajji.
Wannan cin hanci ne.
Ranka da wai a ganin ka ya za a yi a haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC ta zama tsintsiya maɗaurin
Insha Allah shine muka kai. Dama abin da muka ji daɗi mu yanzu abin ya fara, ba ƙarshe ba ne. Yanzu ne ake hango a gami an matsala, wani an mai ba daidai ba, wani ya ga an mai ba daidai ba, ko wani ga abin da an kai mishi. To dama duk wani ana reconciliation, a zo a zauna. Wane ya an kai, a inda abin da za mu ba mu mutum hankuri mu bashi. Wane ya dace a yi mishi kaza, wane abin da an kai mai ba daidai ba ne, tsakani da Allah an yi kuskure, a bashi hankuri a zanna sai a binki. Wannan duk shine muka yi. In Allah ya da duk wanda kin ga ya kauce ya ɓangarancin nan da ake takara, shi mutane ke gani is the worst abin da a cikin APC wanda zai kawo mata matsala. To kuma insha Allah mu ba zai kawo ba. Sannan cikin jam'iyyar APC kowa ya san abin da wani ke yi. Kin ga hannuwan ga ba ɗaya ba ne, wani ya yi wani. To ko ga APC ko ga jagororin wani ya yi wani. In dai za a tsaya tsakani da Allah, a haɗa kai na tsakani da Allah, ba na son rai ba, ko ba na minahici ba irin wanda ya kada mu a wancan zaɓe na baya da muka faɗi. Wani yana ganin wani bai kyauta mai sai ce ai shi ma bari zaɓe ne.
To amma a taka wannan yanzu in mai sauraron hira ga wani ya ji wannan hira zai ce ina wani matakin ƙarar wanda an ka ɗauka wanda za a ce kun ɗauki aniyar ɗinke ɓaraka. Jaji ga yana ya buɗe ofis da nashi esco, yanzu haka in ka je ofishin buɗe yake. Su isa ya ajiya Anka, su Shehu Je Gusau suna nan suna hulɗoɗin su na jam'iyya a matsayin su tasu structure. Marafa ya nashi political support group, abubuwan shek. Sannan kai a nan yanzu kana faɗa cewa kuma ana nan ana haɗa kai.
Insha Allah.
Taron nan da kun kai gidan jagora a Mafara, babu wani ɗan sanata Marafa ko ɗan Aminu Jaji da an ka gani. Kuma su ka ce ana nan ana ƙoƙarin haɗa.
Eh, ƙwarai ko da gaske. Ai abu ne ba wanda zan faɗi nan kafa sadarwa ba ko gidan talabishin. Gaskiya nake gaya maka. Ai na ce maka duk wanda an kai ma kuskure mu mun san shi, kuma duk wanda ya gani an mai ba daidai ba mun san shi, kuma duk wanda an kan bita da kulli mun san shi. Yanzu in mun ka ce ba mu aztu da abin da ya faru gare mu baya ba, to gaskiya ba mu kan mu adalci ba. In dai har ba mu wa'azu ta abin da ke kada mu ba. Dan babban babban matsalar mu ga APC rashin haɗin kai. Ka gane? Ka zo ku yoshe disability discrimination.
Shi ke kawo mana matsala.
To amma yanzu in ka faɗi haka, ai ku za azabi ku da jagororin APC.
Ai duk cire shi za mu yi mu zauna, tsaya ka ji, duk wannan abu ai tsaya ka ji, in bai faru ba ba a gane ba. Ya faru can ana ganin ana yi, an yi ba a ci ba. An kuma an ce wani ya ce kaza da wani ko ba da wani ba, an zo an kara ba a samu, an samu matsala. To kuma yanzu sai mu ƙara cewa ko ba da wani ba, duk wanda kaga Allah ya halitta yana da martaba da Allah ya bashi. Wani wallahi tallahi ka hishi kuɗi gabar da yamma, amma kai ka san hika ilimi. In za ka yi tsoron Allah sai ka zo ka tambaye shi da na addini da na boko. Wani ka hishi kuɗi, amma wallahi tallahi ka yi farfaganda, inda zai shiga wallahi ba ka yi shiga. Kuma inda za ka ga kuɗi ga kuma ba su umarni, wallahi shi zai tare ma wahala. Wani shi kuma babu abin da Allah ya mashi irin haƙuri da hangen nesa da abin da ke iya wakana zuwa gaba. To kaga duk an ka haɗe su, wallahi mun yi kuskure a Alhaji Anas, kuskure ba ƙarami ba, domin rena wani ko a ce ba kowa ba ne. Allah bai cewa kai wani ne, wani zai ce kai ba kowa ba ne, kuma Allah ya bakka ba zai yiwu ba. Yanzu me mun ka ce a auna da mu, ai duk wani wanda ka so ya dan ci abincin sai ce Dauda ba kowa ba ne. Dauda ko mu da yan Gusau, mu yan Gusau, ni dan Gusau ne, na san Dauda, na Dauda ya sani, na san Alhaji Musa yan shi ya sani, na san Alhaji Umaru ya sani, na san marigayi Hassan Haske ya rasu, kanan Dauda duk na san su, wasu Ibrahim Gusau Primary School mun kai da su. Amma akwai ayyukan da Dauda kai na ƙarƙashin kasa na ba gwamna ba. Gabana mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari ya ce mai Excellency Dauda Lawal Dare ka zo in gama an baka, ya ce ba ni da buƙata ga da zagan man uwaye. To in kan lura ga aikin Allah ne, ya ce to shi in ba ka so in baka gwamna ne kake so? Ya ce gwamnan Najeriya na kuɗi, CBN gwamna shi nake so, in Allah ya bani ina da buƙata ce. Kuma mutane suna kallo na, kuma shi kanshi gwamnan jihar Zamfara na yanzu yana jin abin nan kawai, shi tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari yana jin abin nan kawai. To amma sai Allah ya yi nashi iko ce Dauda sai ya yi gwamna, His Excellency Dauda na kuma ya yi gwamna. Har yana muka yi ganin ƙarfin mu da komai, kai ka san dai kuɗi ba su kada mu akan siyasa, kai ka sani, kai shaidun mu ne, kun tare da kai muke. To amma in Allah ya ce kun fa yakun, to abin da ya kamata ka yi haƙuri ka zo ka. Amma dai wannan haɗin kan nake ga maka, mun taɓa yanta da kai kace da Abdulaziz da Bello Matawalle zai ban mu wani APC, ce shirya za su yi, haɗa kansu za su ba wahal da kai tursa za mu ce wallahi haɗa kansu za su. To haka yanzu mu in ba mu haɗa kan ba to muna cikin matsala.
To amma kana ganin yanzu haɗin kan na yiwuwa da waɗanda da sun ka ja daga da ku?
Shin daga da an ka ja wahayi an ka sauka musu na su ja daga?
Eh, amma ka san siyasa ko ba wahayi ba, siyasa maganar ra'ayi ce da abin da kai yarda da shi.
A tambaye ka ne, wahayi ne an ka sauko? To ai ra'ayin za ai yanzu shi wanda aka tunanin kowa yana cewa kaza ko ne za zai aje ra'ayin shi ne ya hankura ya rage wasu abubuwa. Duk dogon guri za ka aje shi. Shi mai girma Aminu Sanjaji, Honorable Aminu Sanjaji, zai rage wasu abubuwa don mutum ne mai sauƙin kai. Kai abin da mutum ba ya so renin wayo ka ɗaukai ba kowa ba ne. Arziki Allah ka ba da shi. Shekarun baya malam ana zo inda sun kauce shekaru zan ba kamar shekara 20 yanzu. Wasu su duk in ka gansu billahi la ilaha illa kai ka san yadda suke. Shekara 20 back out kai baya ka gani, kai abu kai tare baya ya suke. To amma yanzu ga Allah ya ɗaukaka mutanen ga kuma ya daraja su. To don haka kuma ita APC na gama idan dai ta yanzu taron mahora ɗai da kaji ana cewa abubuwa ne daban ana faɗi, komi ana faɗi akan taron mahora. Ai taron ne aka ga ya ɓaci, ai cikar ta ɓaci. Yanzu duk inda PDP za ta kiran taro in Allah da ba zai yi taron mahora ba.
Eh, to amma amma
To balle misali, tsaya ka je, balle misali sai a game da Kabiru Garba Marafa District Center, sai a game da Honorable Aminu Sani Jaji, sai a game da Ahmed Sani Yariman Bakura, sai a game da Mamuda Shinkafi, duk dai da mutanen su nake ma magana, sai a game da na Malam Ibrahim Wakala, sai a game da Muntari Anka, sai a game da na Bello Muhammad Matawalle Marabi, sai duk APC ke naka faɗa ma.
To yanzu dai ka yarda duk wani gidajen rabe ake?
Eh.
Ga yanzu.
Eh, a wasu dai A wayannan dai da kace wanda kaka magana mutum biyu ne ai wanda aka rabe yanzu da su.
Kusan rabe ake. To yanzu kana nufin ka ce min taron nan na mahora akwai yaran Yarima ciki?
Kwarai ko da gaske.
Akwai yaran Malam Wakala ciki?
Kwarai ko da gaske.
To shikenan.
Akwai su mana.
To shikenan.
Ko yanzu da jam'iyyar mu yaran Malam Wakala ai suna ciki alaji, kuma ni ma muna tare don mu ne, ba wai wani abin gaba ne kai a alaji.
To ana zargin babbar dai matsalar APC har yanzu jagorancin da kuke yi ne. Kusan a ce shi shugaban jam'iyyar kamar ana ganin ya kasa baku a direction da ya kamata a zauna domin a raya, don jam'iyyar da ke adawa ya kamata a ce ita adda salo na mulki wanda zai nuna cewa suna da hope na dawowa bisa madahun iko waɗanda suka kuce musu. To amma yanzu in ka bi bypass ko yaushe ofishin sakatariyar ku ta APC ruhe take kamar ba siyasa ake yi ba. So ta yaya kake gani za a jinjiran hope ɗin magoya baya inda shugabannin jam'iyya Suna batan dabo. Kana kila in kaga shugaban jam'iyya ya shigo a jiha, zowa ya kai taro ya koma, ba magana ya buɗe gida ne a zauna cikin jiha a siyasa ba.
Ka san shi wannan da kace party office da kuma harkar jam'iyya. Wallahi kamar nake ga maka, malam, ana muna nan muna tsare tsare. Yanzu ko kai kace zaka zanna office ɗin ga kai 24 hours, wallahi sai ka bashi.
Saboda ni?
Saboda matsalar da mutane Idan mu jama'a, ai abun is too over.
To ba hidimar jama'a kuke yi ba? Ai ko
Dan kai yanzu in ce kai sati guda kullum isko ka tun da wurin sana'a.
Amma honorable,
Amma mu can wurin da kake, ina gaya maka gaskiya.
Honorable, abinda nake so in tambaye ka, Duk da yanzu lokacin da kake neman lokacin da kake neman ƙuri'a wa'anga mutanen da kuke ganin cewa suna samu ku fireja, kar ka manta mazaɓa mazaɓa, runfa runfa kuke bin su.
Follow the reality. Yanzu tsaya tsaya haƙuri.
Ga lokacin nan kana iya sati guda baka dawo gidanka ba. Daga wannan local government ka sallama ma wannan. Kuma ga lokacin baka gudun firejan mutane. Amma lokacin da mulki ya zo ko aka samu matsala, lokacin kake tunanin cewa mutane na saka maka fireja.
Haka. To
Baka auna wannan, duk wanda ya yarda ya anshi hidima ta jam'iyya, Duk wanda ya yarda ya ɗauki hidima ta shugabancin jam'iyya, ya sani hidima ce da tadara ta al'umma zai ɗaukan maka ne.
Abinda zan aunawa.
Kuma haka ka je kan nemi a baka dama an ka zaɓe ka a matsayin wani ɓarayi na shugabancin jam'iyya. An iya yanzu ba kasawa ba ce ka zo kana tunanin cewa firejan mutane na sa baka iya zama ofishin da ka ce a zaɓe ka.
Abin da ya sa firejan mutane, dan mu yi shi tsakaninmu da Allah. Na auna da jam'iyya ta APC, na auna da kasuwancinka. Na ga ma kai ma Kai kanka yanzu can jam'iyya da ke magana.
Ba su ɗai.
Abinda duk zaka baya wancan lokaci da muna da gwamnati. To halin da jihar ta shiga yanzu na ma ba mu da gwamnati ya hisa da muna da gwamnati.
Amma dai mutanen ku ne.
Sannan mutanen da ga in ba babu wani mutum wancan karon abinda mun ka cire mun ka ware an ka samu su jan kyalle 2 billion, kuma 'yan siyasa an ka ba Abdulaziz Yari. Sai aka ji wanga tawon da kiran da mun kai na mini na su ji sanyi. Ba wai na komai ba ne, na su ji sanyi ga rayuwarsu. Aka kuma cire kamar yadda na faɗa 1 billion ne, sai aka ƙara 200,000 suka san 1 billion 200,000 don mi don abin Ya yi ɗan ƙasa.
200 million.
Sannan mu yanzu ana canza ka jinka za ka ana har masallaci mun sa ai babba cikin ita secretariat tamu, wanda yake ni ina cikin wanda an ka tsara wanda za mu zauna a sai welfare. Isu public secretary yana ciki, secretary na ciki, chairman na party zai shigo ya hita, ba dole ya zama da muke ba don shi shugaba ne. Duk abin da zai yi mu muna yin shi. Ni kujera ta tana kusa kujerar shi tantajin kaici da taimaka ma dan jam'iyya. Mai girman Anas, ka rinka yi muna adalci ga halin da jihar Zamfara.
Tambaya ce ni na jiha.
Ita yanzu Jihar Zamfara da take zanne, wallahi tallahi nake gaya maka, duk abin da na saka a juwar te kamfani ban dawo da shi. In dai zan te kamfanin sai da mota.
Amma wani Ka wasan da irin wannan ga matsalolin kuma katta ka tsaya mutane na zaɓe.
Ba samu zan yi. Eh, ai wancan lokacin
So bai yiwuwa yanzu kamar direban jirgi ne, bayan shi ya kawo jirgi aka samu fasinja, sai ya tashi sannan ya ce a yi mai uzuri ba abin da zai yi.
Yanzu ba mu da gwamnati ce ma, muna nan muna tsara ofis ɗinmu, za mu je mu zanna don sauran kuke kuke al'umma.
Yaushe za a fara ganin ku a ofis?
Yanzu ana in ka je za ka isko aiki, yanzu in ka je za ka isko ana kai ƙasa.
Mun yadda, yaushe za a fara ganin ku?
In Allah ya da nan da wata 2 za ka ga muna zama.
A ofishin jam'iyyar APC.
Za mu zauna kuma za mu taimaki 'yan jam'iyya, kuma za mu saurari korahensu da koke-kokensu da kuma matsalolin da ka adaba su.
To yanzu idan an samu irin wannan matsala ta rashin ganin ku visibly a matsayin jagororin jam'iyyar APC a matakin jiha, ya kake ganin ruhin jam'iyyar APC a ƙananan hukumomi, shugabanninta?
Wallahi can gwargwado muna a meeting da su, muna tattauna gaskiya na al'amura, mu ji matsalolin su. Sannan shi mai girma shugaban jam'iyyar APC Tukur Dan Fulani da kake magana yanzu president, ka san ba mu da gwamnati, to ya yi shugaban jam'iyyar PDP motsawa.
Wannan
Da aka ji abin da ya sa akwai aurace aurace wanda ake da kuma marayu da sauransu. Mu ni welfare nake, ina ci yanzu kowanne daga jiya, shekaran jiya, yau, gobe Asabar, Lahadi daura aure. Akalla akwai 2 million da aiko. Akwai marayu waɗanda za a aurawa, amma 'ya'yan jam'iyyar APC ne, uwayensu sun rasu. Ya ce kowane mutum huɗu ne a basu 500,000 biyar. An ka ce cikin wannan ba sai an yi openly ana gudun shi ba, tun da rasuwa ce ba kuma tallar su za a yi ba, yaran ga za a su.
Ƙwarai.
Sannan mai girman shugaban jam'iyyar APC, ina gaya maka na yanzu wanda bai da gwamnati, Tukur Dan Fulani mai katako, akalla akalla har gobe da jibi na kyautar mota. Amma yanzu maganar ka je ita jam'iyya ta PDP wadda ka ci yanzu, ciyaman ɗinta ya kyautar naira miliyan 1, to bai iya yi don ba a ba shi dama ba. Mu lokacin da muka hau mulkin mu, tsaya ka ji, muna hawa abin da an ka aje mu daga jam'iyyar nan don a taimaka ma al'umma, miliyan 200 an ka samu an ka aje ga account don taimaka ma yan ko zo da matsala, sai a rubuta a tabbatar da ita, sai a ba ciyaman ɗaya na yanki na wannan lokacin, sai a ce ta taimake shi ka kaza. Wannan shine. Amma yanzu in kan lura, uwa kwance ɗaya kwance ake, ba ka ma gane shugaban jam'iyyar PDP ko shugaban jam'iyyar APC, da mai ci da mara ci.
To, Jefa tambayar ki ta ƙarshe sai
Ba ka gane.
Ranka daɗe, wacce makoma ko kuma in ce fata kake kallawa jam'iyyar APC idan aka ci gaba da tafiya haka?
Da wa'in ga rarrabe-rarraben, to wace zaɓe su kuke tinkara nan da shekara ɗaya da rabi zuwa 2?
Eh, to yanzu shi abin da nake ko shi in dai an kace jami'ar APC ce jam'iyya ta, ai fata alheri nake mata.
Eh, ƙwarai ku.
Kuma abin da ke mata fata abin da nake mata fata, ala kulli halin ta samu nasara.
A makoma, wace makoma kake kallon mata?
Ko shi ni nasara, shi yasa ake kira ai APC nasara. To kuma wa'anga abubuwa da kuke magana akai, kamar yadda na faɗa maka Malam Anas, ina gaya maka ga magana ce ta gaskiya da gaskiya. Wannan abu da haka gani ana ɗauka ta babban matsala, ɗinkewa za mu da in ba mu ɗinke ba, to billahi la ilaha illa huwa mun san makoman mu. So shi yasa kaga duk shugabannin nan kowane mata isa ya gaji, ya son a ɗinke, ya hajin sauƙi ko da kake jin mu haka. Sannan mu karan mu da dariya da wasa, wa'annan da kaga sun rabe muna haɗewa da su, ko mun san bayanin da muke da su, maganganu muna maganganu da su, kamar wa'anda aka cewa su sai aka ajiya. Ko shekarar jiya na kira shi, kamar irin Shehu Je wanda an mataimaki na ne, ya zo ya tsallaka je can, in ya dawo kamfani ne.
Ok, shi Assistant welfare.
Eh, shi assistant welfare Shehu Je ta falki, sai ya tsaya wuri na mutane wani bisan bai kuma mota ta kuma in ba sai in je can gamba kamfanin shi kuma in shiga mu zauna mu ta tattauna matsalolin mu wanda ke abinda a dalili wannan ne kaza ko na kauce, duk sai muna ƙoƙarin da ya haɗa kai a samu zaman lafiya.
Eh, to ai siyasa ba gaba ba
Sannan kila mu kai ga magana cewa an ta magana Abdulaziz Yari bai taimakon mutane, sai dai zo ya watsa mana tsawa ya ce ya ce. Ni ko na san akwai mutanen da ya taimaka, sai dai a ce kila wasu taimakan bai cancanci da abin da ya can wajen ba, amma dai na san an taimake su. Duk wanda za a ɗauki 1 billion a bashi, 1 billion, sannan a ɗauki 500 million, a ɗauki 250 million a baka, a ce ba a taimake ka ba, gaskiya ba. Sannan duk wanda Abdulaziz Yari ya taimaka ya bashi wani kuɗi, ba za a gan shi a ta gidan wani ba, sai dai a ta gidan shi da taimako. Kuma mun san su, shi kan shi mai girma His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, akwai mutanen da na kusa gare shi waɗanda ya ba taimako, tangible taimako, kuma mun san su.
Kamar su da
Amma mun samu su ido. Mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun, kaga ya taimaki shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara Tukur kuma kan Fulani mai katako.
Da kuɗi ko da me?
Ko ma mene, da kowane angula ya taimake shi. Mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun ya taimaki Honorable Rabi'u Garba, tsohon kwamishinan shi na kuɗi, wanda inda ya fito Kowa gan shi yanzu da inda an ka ɗauko shi da zo Zamfara da abubuwan da ya kai da taimakon da ya kai, idan Bello Matawalle bai taimake shi bai yanzu.
Federal commissioner. Ƙwarai ku.
Na uku, akwai Honorable Sufiyanu Bashir Guda, kanan mu ko ɗan ɗan mu ma, da mai girma minista Bashir Guda matsayin yaya mu ne.
Ƙwarai ku.
To ɗan ɗan shi, taimakon da an kai mai kuma taimakon da ya kai ga yawan shi da al'umma ɗaya ɗaya ko kaga in Bello Matawalle bai taimake shi ba, ba zai iya wannan ba. Akwai Ma'il.
Ma'il.
Dungurungum.
Wane ne kenan?
Gungume ke ɗaya ka yaƙi yanzu Shehu ɗan Fulani.
To.
Ƙannan mu ne, ƙaramin yaro, amma bisa ga irin riƙon da ministan tsaro ya mishi, to wallahi in yanzu ya bashi umarni ya aiko ma da 200 million da yana ya kawo su yanzu kayan su ahi za ka ji alaɗin su ana cewa bai taimake shi ba, kuma yanzu suna can ɗaya tare. Akwai Honorable Abubakar Esfa Dambo, kana cewa bai da hali?
Kwamishinan zaɓe.
Eh, a ana cewa bai da kuɗi, ba a taimake shi ba. Akwai Abubakar Jafar Maradu, na sai da yake da muna tare da Abdulaziz Abubakar Yari kwangila an ka banni tai Famsek Shehu Baraya, shi ko shi ka riƙa takardu, muna ba da kuɗin takardu 20,000 ko 30,000. Yau ba ga inda Allah ya kai ba, ministan tsaro ya kai shi, Allah ya kai shi a tattalin. Akwai Alhaji Honorable Isa Umar Tambuwal.
Isa Tambuwal.
Na san yanayin da yake ciki, kuma na san halin da ya shiga, kuma lokacin da aka ci gwamnati na ga abin da Bello Matawalle. Akwai ne ni kujerar da aka garan yadda suke hasumi, yadda aka rukewa, in ba Bello Matawalle ba mai ita ta state welfare APC dan cinikin ta suke yi, amma ga na bisa gare ta. Haka duk wannan taimako ne, kuma shi ake so mutum ya yi dan talaka, dan da in kana dan talaka bai yiwa a baka kujera wadda ta dace a jihar Zamfara.
Sai dai su wasu.
Sai dai wasu wasu da ɗayan su da ka sani dai mi abu ka sani ba wannan. Sai mu dawo ga shi mai girma AA Yari, da yake da ya sai a ce sai mu taimaka rana watsa mana tsaba, ana dan watsa mana arabe muna mu dawo. Misali, don girman Allah, ni gabana ina haɗa ga magana with confidence, dan gabana an kai bitil ita ka san Abdulaziz na haka mota ɗai mota ta.
Ƙwarai ku.
In ma so sai ce to a gwada, ya ce musu yayi ayi magana ta toke wakin toki, a ce ya bishiyar da naka son a wuce shi ka faɗi hanyar Kaduna. Wallahi mota bala'i da shi, sai mu koma mu uku, mota shi biyu da shi da su ga mota ta su kasa wuce ni. Don haka dole zan faɗi da ni aka zuwa ga nau nake ba jiyo ba.
Shi Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, sadda mahin shi rasu, mahin shi rasu, mun kace daga Mahara mun kace gida gaisuwa. Mahaifiyar Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu ita ta riƙa hannun Zanna ta ce baban shi rasu, kai abu bana ga amana nan na baka, in kashe shi za ka yi ka kashe shi, wani ya zo ya karyata magana ta. Bai riƙa amana ba.
Ya riƙa.
Zanna nawa abba ya ba yanzu, wacce sutura Allah abba mai zanna ba, to sai a ce bai taimake shi ba. Akwai waɗanda ma to akwai Honorable Abdullahi Abdulkarim Katukan Tsahi,
Former chief of staff nashi.
Ya zanna da shi, ya taimake shi, kuma ya mai babba ɗiba wanda sai dai ya zo ya yi mana, ya ce ya zo ganin mai juya Kaduna ko Abuja. Akwai Abdulaziz Yari Abubakar, baban gida Turnuku Anka, ya jingina ma Abdulaziz, bai samu ba. Akwai Honorable Sani Gwamna Mayanci, ya jingina ma Abdulaziz, shi bai samu ba. Akwai Honorable Tafa Nasara Bukuyum, shi bai samu ba. Akwai Honorable Mutakari ne Makaman Bakura.
Makaman Zamfara.
Wai Makaman Zamfara, ya jingina ma Abdulaziz tare da Allah ya ji kanshi da Rahama Bello ɗanka da Gamji, duk ba su samu ba. Akwai Lurwano Milo Sha'aya dan Malikin Mahara. Akwai Umar S Fada. Akwai dattijo wanda ya ban mu kan dan wani abu da ya shigo, Alai Salihu dattijo mai buhu gume da shi da Bargaja gume, duk ba su jingina ba su samu wani abu gare. Sai Kankat, shi ma wanda har yanzu yana nan yana ci yana samu kuma ya zama wani abu, Honorable Lawal MD Mangab dan Kaura. Duk Abdulaziz bai taimake su ba, sai dai wasu in ya taimake su ba su iya taimakon wasu.
To.
Kwarai ko da gaske.
Magana take.
Kwarai ko da gaske. Wasu an taimake, don akwai ita kanta wai a taimake ka taimake wani, wani abu ne Allah kai ma wata dama ce Allah ka baka.
Wata dama ce sai Allah.
In bai ba, wallahi yanzu ɗauki tireliyan tireliyan ya ba wasu nan ciki, wallahi ba su in za ka mutu ba su iya baka 100,000.
Subhanallah.
Kuma wallahi har gobe ba su fasa kira maka su babu. Cikin waɗanda nake ambata, wasu kuma Allah ya sa sun samu sauƙi ga Allah subhanahu wataala, tunda ya ce su baya suna baya. To ire-iren waɗanda akwai su, don lokaci ba zai bani faɗa ma irin waɗanda na jingina ga Abdulaziz ya ba. Mu Allah bai tsaga da mu ba, mu mun wahala da shi wallahi. Kotun lokacin gaban na ce amur ba inda ba shiga da Abdulaziz ba, amma kuma ba mu san abin da Allah ya zuwa ba. Akwai ire-iren mu, ba ni ɗaya ba ne, saboda abin ne na Allah. In ka ga Allah ya zo ya baka abu, daga Allah ne. In bai baka ba, Allah bai tsaga da ka ba. To ka tsaya ka dogara ga Allah, ka yi imani da wannan shi.
To yanzu dai daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga magoya bayan jam'iyyar ku, la'akari da cewa yanzu ha tahiya ta fara iyo, ya fara, an fara kai gurbi, domin dai yanzu an kusa shekara 1.5 da kafa ga gwamnati, nan da shekara 1.5 again magana fara primary election za a yi, sai campaign. Wani kira za ka yi ga magoya bayan jam'iyyar ku na APC, musamman akan muhimmancin haɗin kai?
To kayan ya kira dai tun da lokaci, kamar zan gaya ma, abubuwa uku babu amfani tare da su. Abubuwa uku. Na farko, dukiya a hannun marowaci. Ba dukiya ga dukiya a hannun marowaci ba ta da wani amfani. Na biyu,
Kuma taimakon irin su ma ba amfani.
Kwarai ko da gaske, domin amfanin ka taimake su ba su iya taimakon wani. An ce maka in an ka ce abubuwa uku babu amfani tare da su, farko dukiya hannun marowaci. An ce hannun marowaci, to haka ce ya taimake, to wa zai taimako?
Na biyu.
Na biyu, takobi a hannun matsoraci. Gashi takobi amma matsoraci ne, to ai tsawa mai da za a ci nasarar yaƙi, shi ma bai da amfani.
amma ga
Na uku shine alƙalami a hannun manahiki. Ga alƙalami ka amma manahiki ne na ƙarshe. To faɗa ma wani alƙalamin gare in ban da bala'i me zai ce, me zai je ma? To wannan abubuwa kayan in tai zan faɗa musu. Kuma ƙarshe ƙarshe akwai hadisi da ke faɗa haran nas man yanfa'un nas. To shi Abdulaziz ya hadisin ga ya cin mai. Kaga abubuwa ne wanda yake kai Malam Anas, Dr. Anas, wallahi abubuwa da dama na cikin siyasar mu ta kowane angul, ta kowane hauji, ba abin da baka sani ba. Kuma wannan duk ka san ba wanda baka sani ba. Da an cewa ne kana cewa ban zuwa wuri. Abdulaziz ya bashi kuɗi, amma wallahi bai ba. Yan jam'iyyar ma na APC, idan aka ba wani kuɗi sai su su mutu. Dan bai amfanawa ba amfani ga bashi. Amma shi mai girma jagora ma ba gurin shi da wannan. Sannan babban abin da nake son mu dawo ga hankalinmu shine matsalar tsaro. Ai shi babban abin da ya kamata waɗanga duk a haɗa kai. Kuma irin sa'ad da an ka samu shugaban ƙasa, A tunkari matsalar tsaron ga. Idan aka yi curing nata, kaga noma, akwai mutumin da mai arziki na ƙauye, akalla za ka isko kantoci, ka isko da mutum 100 suna mai aikin gona yana biyan su. Mota ce ma da ya kawo, in Corolla ce ya ɗage ta ya sa mata bisa duwatsu, sai ya gama noma. Akalla yana noma buhu 5,000, 10,000. To kaga wannan shi ina ma ya zauna abu gwamnati.
Ba ruwa ne.
To amma in ba tsaro, mai noma buhu 5,000 a garin Anka, ƙauyen Anka, ba Gega da sauransu, bai noma buhu 10 ba, shin matsala ba ta faru ba? To abin nan ka so duk cece kucin da ake yi a aji shi da wani randa ba wasu mutum kare ga sa'ad da Allah ya ba mu Tabbola Ahmad Tinubu shugaban ƙasa na ya ba da dama a yaƙi 'yan ta'adda, sai mu aje. Idan aka samu sauƙi a zai ƙauya tatin lokacin gaman karkara suka samu sauƙi, to na gamsu mu zo ga siyasa a fafata. To ita ma siyasa ma ai an ma gama mana kamfen kai, Malam Anas.
To wannan lokaci ya zama buɗe.
A wallahi an gama mana kamfen. Ai Alhaji, abin da san ce ma bari mu haɗa ma abin da san ce an gama mana kamfen. Tun da nika siyasa, Malam Anas, ban taɓa ganin siyasar da za a shekara da wani abu ba a samu yan wanka ba.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Bashiru Namada Ataka, sakatare na jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Bashiru Namada Ataka, inda muka yi da zafin muhawara da tattaunawa ta kusan minti 51, inda ya sharhi tare da fashin baki akan al'amuran da ke kai suna komowa a jam'iyyar su ta APC, da kuma bibiya da ga kalaman ɗaya daga cikin jigogi a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wato Honorable Faruk Ahmad Shatima Riji, akan wasu kalamai da ya yi zuwa ga mai gidansu na siyasa, Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar. Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa. A madadin shi bakon namu da abokin gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.